Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta samu wata babban nasara. Nasara ce ta kama barayin motoci wanda suka ƙware wajen sace motocin mutane daga jihar Kano a kai su jihar Katsina, sannan kuma a fita da su zuwa ƙasar Nijar. A na farko akwai wani matashi da ya je wajen 'yan sai da mota nan jihar Kano ya sayi motoci, wanda kuma idan ya siya an aka tafi testing sai ya gudda motocin. Na farko ya sayi GLK, wanda ana cikin siyan mota din, ana cinikin motar, ya je wai za a je testing da mutum ɗaya, inda ya fito kenan shi wancan din ya ce zai tuƙa, kafin nan kawai ya fita a guje da motar ya bar shi a wurin. Haka zalika kuma ya je ya ƙara siyan wata motar, ita ma Honda, wanda kuma da aka tafi testing da mutum ɗaya ya ture shi, ya wurga shi, ya ji masa rauni, ya gudu da motar. Haka zalika kuma bayanai sun nuna cewa matashin mai suna Shamsu Yusuf, wanda aka fi sani da suna Citta mai shadda, dan kimanin shekaru 31, ya ce shi ɗan asalin garin Gaya ne amma yana zaune a nan Hotoro, ya ƙware wajen irin wannan sace-sace na motoci, wanda kuma yake haɗa baki da waɗansu. An kama mutane guda biyu wanda suke taimaka masa wajen ɗaukar motocin daga nan Najeriya zuwa ƙasar Nijar. Akwai Bashir Ladan ɗan kimanin shekaru 40 da kuma Sulaiman Muktar ɗan kimanin shekaru 40, gaba ɗayansu da suke jihar Katsina a nan Najeriya. Yanzu haka dai waɗannan mutane uku suna hannu, kuma a wannan magana da nake yi an fara samuwa motocin. Haka zalika kuma rahotanni sun cewa wasu motocin sun riga sun sayar da su a can Nijar. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin mutane, musamman waɗanda suke da sana'a, ko in ce suna yin sana'a ta sai da motoci. Mutum haka kawai ya zo ya ce zai sai mota, a ɗauki wani mutum ɗaya wai a bashi a ce za a tafi testing, hakan gaskiya bai yi ba. Mun samu rahotanni irin waɗannan a baya. Haka zalika kuma za mu ci gaba da jan hankalin masu sai da motoci a kula a kiyaye. Duk wanda ya zo ya ce zai sai da mota wai a bashi shi kaɗai tafi testing, kar a aminta. Ko a ce za a bashi wani mutum ɗaya, to kar a ja irin wannan yadda yake tura mutane ko ya bige su, ko kuma kafin a zagaya ya zagaya ta ɓangaren direba ya shiga ya fita a guje. Ana kula, duk wanda za a je a ɗauki mota testing a zuba masa masu ƙarfi yawa, wanda mota ɗaya ba za ta kwata a gurin su ba ko wani abu makamancin haka. In su biyu suka zo, kar a bar su su biyun gaba ɗaya su zauna a gaba, ko a ce za a bar ɗaya a baya da direba ɗaya a gaba, za su iya illata mutum. A kula sosai, a kiyaye dan ganin cewa an guji fadawa kuma irin waɗannan ɓata gari. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, da fatan su kuma waɗanda suke wannan sana'a a za su kiyaye. Muna ƙara godiya ga ita kanta wannan ƙungiya, ƙungiyar ta masu sai da motoci ta jihar Kano, wannan gudunmawa da suke bayarwa a kowane lokaci. Sun kasance yanzu sun haɗa wannan ƙungiya, sannan kuma suna ƙara wayar da kan 'yan ƙungiya, sannan kuma suna ba wa jami'an tsaro haɗin kai na ganin cewa an tsaftace wannan kasuwanci nasu da irin waɗannan ɓata gari. Jama'a, assalamu alaikum.